Tinubu ya buƙaci a hukunta wanda ya cinna wa masallaci wuta a Kano. Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi bincike kan yawan lalacewar jiragen saman shugaban ƙasa a Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gabatar da batun yin gyara ga dokar ta raba masarautar Kano zuwa gida biyar wadda aka aiwatar a shekarar 2019. Rahotanni daga jihar Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar na cewa wasu maharan sun afkawa wani sansanin sojin ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sunana Sabiu Abdullahi ɗauke da labaran duniyar daga nan sashen Hausa da TCR. Yau Laraba 22 ga watan Mayun shekarar 2024. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumomin tsaro su tabbatar da an yi kyakkyawan bincike tare da hukunta duk wanda ke da hannu cikin aika-aikar cinna wuta a masallaci wanda ya sanadiyar hasarar rayuka a jihar Kano. A cikin wata sanarwa da ta fito ta hannun mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale a ranar Talata, Tinubu ya jajanta wa mutanen da suka rasa 'yan uwansu sanadiyar lamarin da kuma yin addu'ar waraka ga waɗanda suka samu rauni. Wani matashi mai shekara 39 a makon da ya gabata ne dai ya cinna wa masallaci wuta a ƙauyen Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Lamarin ya yi sanadin rayukan mutum 17 yayin da da dama ke ci gaba da jinya a asibiti. Tuni dai aka gurfanar da wanda ake zargi a wata kotun shari'ar musulunci da ke birnin Kano a ranar Litinin. Duk da cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa, alƙalin kotun ya ɗage shari'a zuwa ƙarshen wannan wata na Mayu domin baiwa wanda ake zargin damar ɗaukar lauya da kuma baiwa masu ƙara damar gabatar da shaidu. Kwamitin Tsaron Ƙasa da Bayanan Sirri na Majalisar Wakilan Najeriya ya yanke shawarar kafa kwamitin ƙwararru don magance matsalar da ke janyo yawan lalacewar jiragen sama na fadar shugaban ƙasa. A ran Litinin ne 'yan kwamitin suka yi wata ganawar sirri da kwamandan da ke kula da jiragen saman shugaban ƙasa, Air Vice Marshal Olayinka Olusola, a majalisar a Abuja domin tattaunawa akan abin da ya kai ga shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima suka yi amfani da jiragen haya a kwanan nan. A watan Afrilu ne shugaban ya yi amfani da jirgin haya daga Netherlands zuwa Saudiya domin halartar taron koli na duniya kan tattalin arziki. Haka kuma mako 2 da ya gabata aka soke tafiyar da mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima zai yi, inda zai wakilci shugaba Tinubu a taron koli na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Afirka kan kasuwanci, saboda matsalar da jirgin da zai hau ya game da ita. Shugaban kwamitin tsaro na majalisar Ahmad Satomi ya ce a muhawarar da suka yi akan batun, 'yan majalisar sun yanke shawarar gayyatar mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da kuma kwamandan da ke kula da jiragen fadar shugaban ƙasar da su je su yi bayani kan yawan lalacewar jiragen saman duk da makudan kuɗaɗen da ake ware musu a kasafin kuɗi duk shekara. Jami'an 'yan sandan Najeriya da suka yi ritaya waɗanda ke ƙarƙashin tsarin fansho na karo-karo wato Contributory Pension Scheme suna zanga-zanga a harabar majalisar dokokin ƙasar da ke Abuja. Tsofaffin jami'an da suka tattaru a harabar majalisar suna ƙorafi ne akan rashin biyan su kuɗinsu na fansho na wata da watanni. Tsofaffin 'yan sandan da ke wakiltar rassansu na jihohi daban-daban suna kokawa da irin wahalar da suke ciki akan ƙin biya musu haƙƙinsu da hukumar fansho ta ƙasar ta yi. Haka kuma suna kira ga gwamnatin tarayya da ta fitar da su daga cikin wannan tsari na fansho na karo-karo. Ko a watan Satumba na 2021, 'yan sandan da suka yi ritaya daga jihohi 27 a Najeriya sun hallara a majalisar dokokin da ke Abuja inda suke neman a biya su kuɗin fanshon su. Kimanin mutum bakwai ne suka rasa rayukansu bayan shakar hayakin janareto a wani ɗakin naɗar sauti wato studio a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa. An ce waɗanda suka mutum suna aiki ne a studiyon to wajen naɗar miliyan mallakin ɗaya daga cikinsu mai suna Akpos Barakubu a lokacin da lamarin ya faru a daren Litinin. A cewar mazauna yankin, ma'aikatan sun yi aiki har tsakar dare inda suka sanya janareton lantarki saboda rashin wutar lantarki, inda suka yi barci suna aiki. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gabatar da batun yin gyara ga dokar ta raba masarautar Kano zuwa gida biyar wadda aka aiwatar a shekarar 2019. Majalisar ta ɗauko batun gyaran dokar ne bayan shugaban masu rinjaye wato Lawan Hussein Dala ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar a ranar Talata a jiya. Dama dai da waɗansu ƙungiyoyi sun yi kira ga majalisar da ta duba dokar tun bayan da jam'iyyar NNPP ta karɓi mulkin jihar a babban zaɓen ƙasar nan da aka gudanar a shekarar 2023. A shekara ta 2019, lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje, Majalisar Dokokin Jihar ta yi wa dokar masarautar Kano garan bawul inda ta bayar da damar rarraba masarautar ta Kano zuwa gida biyar. A lokacin ne aka samar da sabbin masarautu huɗu wato Tarano da Ƙaraye da Gaya da Bichi tare da naɗa sarki mai daraja ta ɗaya a kowace masarauta.
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi watsi da tayin gwamnatin tarayya na mafi ƙarancin albashin naira 54,000 a matsayin wasa da hankali. Ƙungiyar ta bayyana tayin 54,000 da gwamnatin ta yi wa ma'aikatan a matsayin mayar da hannu agogo baya a zaman tattaunawar da ɓangarorin ke yi kan lamarin. Rahotanni sun bayyana cewa an tashi baran-baran a taron da gwamnati ta kira a ranar Talata domin zama da ɓangaren 'yan ƙwadago don ganin an tattauna kan batun na ƙara mafi ƙarancin albashi. Rahotanni daga jihar Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar na nuna cewa wasu mahara sun afkawa wani sansanin sojin ƙasar. Maharan ɗauke da miyagun makamai sun isa sansanin sojin da ke yankin kan iyakoki uku a Boni, yankin Makaladini, akan babura da motoci. Bayanai sun nuna cewa an kwashe sa'o'i ana musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. A ran Litinin da daddare 'yan bindiga suka kai harin, inda aka yi ta artabu zuwa haran Talata. Kuma kawo yanzu babu cikakken bayani kan yau mutanen da suka rasa rayukansu ko kuma suka jikata a lokacin harin. Sai dai wasu rahotanni na nuna cewa maharan sun ƙwace iko da sansanin. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Zurak da ke gundumar Bashar a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato, inda suka kashe sama da mutum 40 da suka hada da 'yan sa kai. Rahotanni na cewa gungun 'yan bindigar ya kai harin ne da yamma wajen ƙarfe 5 na ran Litinin, a lokacin jama'a na gudanar da harkokinsu. Al'ummar ƙauyen sun ce ba su iya bayar da rahoton harin ba saboda rashin kyakkyawar hanyar sadarwa a yankin. Wani daga cikin mutanen garin ya ce 'yan bindigar sun yi musu dirar mikiya ne akan babura ɗauke da manyan makamai, inda nan da nan suka riƙa harbin kan mai uwa da wabi. Bayanai sun nuna cewa 'yan bindigar sun kashe mutum sama da 40 yayin da suka raunata wasu da dama kuma suka riƙa cinnawa gidaje wuta. Mutane sun gudu zuwa cikin daji da wasu garuruwa da ke maƙwabtaka da su domin tsira. Fasinja ɗaya ya mutu, wasu sama da 30 kuma sun ji rauni a cikin wani jirgin sama na ƙasar Singapore da zai koma ƙasar daga London bayan da ya gamu da mummunar gargada a sama. Sakamakon lamarin, an karkatar da jirgin ƙirar Boeing 777-300ER zuwa Bangkok, inda ya sauka a can. Jirgin mai lamba SQ321 yana ɗauke da fasinja 211 da ma'aikatansa 18, kamar yadda wata sanarwa da kamfanin jirgin ya fitar. Ana can ana ci gaba da kula da waɗanda suka ji raunin da taimakon hukumomin Thailand, inda aka tashi wata tawaga ta musamman ta ma'aikatan lafiya daga Singapore don ba su kulawa. Zuwa yanzu ba a san takamaiman abin da ya faru a cikin jirgin ba bayan da ya gamu da gargadar a sama. To da ma'a duka duka ƙarshen labaran duniyar kenan. To amma kafin na yi sallama, ga bitar muhimman kanun labaran. Tinubu ya buƙaci a hukunta wanda ya cinna wa masallaci wuta a Kano. Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi bincike kan yawan lalacewar jiragen saman shugaban ƙasa a Najeriya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gabatar da batun yin gyara ga dokar da ta raba masarautar Kano zuwa gida biyar wadda aka aiwatar a shekarar 2019. Rahotanni daga jihar Tillaberi da ke jamhuriyar Nijar na cewa wasu maharan sun afkawa wani sansanin sojin ƙasar. To da ma'a duka duka ƙarshen labaran duniyar kenan. Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.